Labari na 40. Halasci. An yi wani attajiri da yake sayar da zinare da gwalagwalai da sauran ababe masu daraja da tsada. Ana ce masa Ɗan Masani. Mutum ne mai matuƙar karimci da kyauta, yana kuma kyautata ma 'ya'yansa matuƙa, yana shigar da su cikin sana'arsa har suka samu kuɗi sosai, su ma suka yi arziki. Musa na ɗaya daga cikin 'ya'yansa wanda ya gaji karimcin mahaifinsa. Yana kyautata ma abokansa sosai har su ma duk suka samu zarafi. Bayan mutuwar mahaifin Musa, sai kariyar arziki ta zo masa. A hankali shagonsa ya dawo wayan babu komai a cikinsa. Wata rana damuwa ta yi masa yawa, sai ya tuna wani babban amininsa wanda a da ya taimaka masa kuma shi ya koya masa sana'a. Nan take sai ya yanke shawarar zuwa wurinsa don ya nemi taimako. Da ya je ƙofar gidan, sai ya tarar da masu gadi, sai suka faɗa mai gida, Musan Ɗan Masani ne yake sallama. Da abokin nasa ya leƙo ya gan shi, sai ya ce a gaya masa mai gidan baya samun fitowa. Ran Musa ya ɓaci matuƙa da jin haka, ya juya ya komawarsa. Ana haka, bayan kwana 2 sai ya ga wasu matasa uku sun sallama masa, suka tambaye shi ko nan ne gidan Alhaji Ɗan Masani? Ya ce musu eh, suka ce don Allah wurinsa aka aiko mu. Ya ce Allah sarki, ai ya daɗe da cikawa. Suka yi taslima, sannan suka fitar masa da wata jaka cike da kayan ado na gwalagwalai. Suka ce amana ce ya ba mu tun wani lokaci, bai waiwaye mu ba. Ya sa hannu ya karɓa, ya yi musu godiya, suka juya, suka yi tafiyarsu. Musa ya shiga tunanin inda zai sayar da waɗannan manyan kaya masu tsada, tunda a garinsu babu mawadata masu ta'ammuli da su. Can sai ya haɗu da wata mata mai alamun wadata da arziki a jikinta. Matar ta tambaye shi, "Saurayi, ko ka san inda ake sayar da kayan ado na zinari?" Musa ya ce, "Kamar waɗanne iri fa?" Ta bayyana masa irin waɗanda take so. Sai ya fito da waɗancan kayan ya nuna mata. Ta nuna masa murna matuƙa, ta sayi wasu masu kyau daga ciki, ta zube masa kuɗinsa ƙasa. Da haka Musa ya dawo cikin hayyaci, ya sake buɗe shagonsa, rayuwa ta koma daidai. Bayan wani ɗan lokaci, sai Musa ya kasa haƙuri, ya rubuta ma abokinsa wasiƙa yana zarginsa da kasa taimaka masa a lokacin da ya shiga hali mawuyaci. Amma da amsar ta zo, sai kunya ta kama shi, domin kuwa ga abin da abokinsa ya rubuta masa. Bayan gaisuwa, ina mai baka haƙuri. A lokacin da ka zo gidana, kunya ta hana in fito in haɗu da kai, don bai dace in ganka a wannan hali ba. Amma matasa uku da suka zo gidanka, yarana ne, matar da ta sayi kaya kuma mahaifiyata ce, kai kuma aminina ne da ba zan taɓa mantawa ba. Wassalam. Darussa. Duk yadda duniya ta lalace, akwai 'yan halas. Kada ka yi saurin zargin ɗan uwanka sai ka san uzurinsa.